Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan nuna muku ne yadda za ku fassara kowane yare zuwa yaren Turanci kuma zuwa yaren da kuke so, kowane yare ne a faɗin duniya. Abu na farko da za ku yi, za ku ziyarci Google Play Store. A Google Play Store ne za ku samu wannan manhaja da za ta ba ku damar translating ɗin kowane yare zuwa yaren da kuke so. Wannan translator ba ko wacce bace face Google Translator. Gashi nan Google Translate. Idan ka rubuta Google Translate a nan, ga search biyu ɗinka zai fito kamar haka. Wannan shine translator da za ku ɗauko, sai ku danna downloading. In kun danna downloading ta installing, sai ku danna alamar open. Kuna danna alamar open kamar yadda kuke gani, za ku danna backup akan account ɗin da kuke so ku ɗora ita wannan translator. Kamar yadda yanzu kuke gani, gashi nan English to Spanish, akan haka translator ta take. For example, misali ka kwafo abu da Larabci, kana so ka mai da shi da Turanci ko kuma da Hausa. Misali news in Arabic, sorry, wai na sa news in Arabic, in Arabic, in Arabic text, in Arabic text. Gashi nan na yi searching ɗin news a Arabic text. Idan kuka kalla wannan BBC News ne, gashi nan da yaren Arabic. Gashi nan zan yi copy ɗin wannan news ɗin domin in gwada muku yadda ita translator take aiki. Gashi nan na copy wannan BBC News ɗin na Larabci, sai ka tafi Google Translator ka kamar haka, sai ka yi canja language ɗin nan ka mai da shi Arabic. Paste language kenan. Ga nan gurin nan wajen search, sai ka yi searching ɗin yaren da kake so. Gashi nan Arabic, gashi nan zan yi downloading. Gashi nan ina downloading ɗinsa. Gashi nan na yi downloading ɗin Arabic language already. Dama na yi downloading ɗin English kamar yadda kuke gani. Daga zarar ya gama downloading kamar haka yadda kuke gani, gashi nan yana downloading in kun kula. Bari mu jira ya gama downloading. Daga zarar ya gama downloading, sai ka yi marking ɗinsa haka matsayin shine yaren da aka yi amfani da shi first. Yaren kuma da kake so ka fassara shi wannan Larabci, shi ma sai ka taɓa. Ga Hausa nan ma, bari in downloading ɗin Hausa. English dama already na san is already download, domin dama da English take zuwa. Gashi nan Arabic to English. To nan Larabcin da ka kwafo sai kai pasting. Kana yin pasting, nan take wannan Larabcin zai koma Arabic kamar yadda kuke gani. Gashi nan BBC Arabic is a networking pod transmitting news, information and visuals to the world through several media, including the internet, social network site, radio, television. Wannan gashi nan kamar yadda kuke gani, yare da Larabci ne, gashi ta mai da shi da Turanci. Sannan shi wannan Turancin za ka iya mai da shi direct da Hausa. Misali sai ka taɓa ƙasa nan gurin, idan kun kula, shi nan gurin, nan shi za ku taɓa. Kun ga nan English ne yanzu, shi yasa ta ba da English. Idan kuna so ku canza, sai ku taɓa kan English ne again, sai ku taɓa. Misali yanzu ga Hausa, bari in taɓa da Hausa. Gashi nan ta mai da shi da Hausa. Gashi nan ta ce BBC Larabci wato hanyar sadarwa ce ta watsa labarai da bayanai da bidiyoyi ga duniya ta kafafen yaɗa labarai da dama da suka haɗa da intanet, shafukan sada zumunta, rediyo, talabijin. Gashi nan ta mai da shi da Hausa. Haka in so kake ka mai da shi da Spanish, za ka iya, kowane yare kake so. Gashi nan an mai da shi Spanish. Gashi nan BBC Arabic as una reader para transmitir noticias, informations. Gashi nan, gashi nan dai ban iya Spanish ba, ban iya karanta Spanish ba, amma dai gashi nan kowane yare kake so za ka iya translating ɗin shi daga kowane yare. Hausa ka mai da ita Turanci, Turanci ka mai da shi Hausa, Hausa ka mai da ita Larabci, Larabci ka mai da ita Hausa, Turanci ka mai da shi Larabci, Larabci ka mai da shi Turanci a wannan Google Translator ɗin. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Wannan ita ce hanyar da za ka yi translating ɗin kowane yare zuwa kowane yare ta hanyar amfani da Google Translator. Muna da buƙatar a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.